Shehu ya ce bayan haka,
إخواني وأحبابي،
Shehu ya ce ya ku jama'a dan wayena da masoyana,
أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Shehu ya ce yana muna sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
Gafara, Allah ya kara mana faida, Allah ya kara mana jin kai.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
Allah ya sitiratar da mu kuma Allah ya kara kiyaye mu.
Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala
Shehu ya ce muna kara gode wa Allah madaukakin sarki
da ya samar da mu daga babu.
wanda yake ya samar da halittar mu lokacin nan da ba mu.
Muna cikin zulmatul adam.
Muna cikin wani duhun da yake ba a san shi ma ba.
Ya kawo mu cikin nurul majali.
Sai Allah ya yi halittar mu ya samar da mu cikin hasken nan da yake yana tafiya yana shiga dukkan wani unguwa ko wani gari.
Kuma da ya tashi samar da mu sai bai yi mu dabbobi ba.
Da Allah ya tashi zai yi halittar mu, ganin damansa sai ya yi halittar mu mutane, bai yi halittar mu dabbobi ba.
Bai yi mu duwatsu ba.
Kuma shi Allah bai yi mu duwatsu ba.
Bai yi mu itatuwa ba.
Kuma shi Allah bai yi mu zamo sandararru ababe ba.
Bai yi mu iska ba.
Kuma shi Allah bai yi mu muka zamo iska ba.
Bai yi mu muka zamanto ruwa ba.
Kuma shi Allah bai yi mu muka zamo ruwa ba.
Da ya ga dama sai yi mu jakuna.
Shehu ya ce da shi Allah ya ga dama sai ya yi duka mu halitta mu zamo dakuna.
Ko ya yi mu dawakai, ko ya yi mu awakai, ko ya yi mu tumakai, ko ya yi mu karnuka, ko ya yi mu zabbi, ko ya yi mu kaji, ko ya yi mu tsuntsaye, ko ya yi mu macizai, ko ya yi mu kyarkeci. Amma duka Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi haka ba, saboda ganin damansa da mashi'arsa da falalarsa, ba don ƙarfinmu ba, ba don iliminmu ba, ba don wayonmu ba, ba don hankalinmu ba, ba kuma don ibadanmu ba, don falala kudu
Sallallahu alaihi wasallam.
da kuma girmamawa ga shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mu mutane, sai ya mana kirari, sai ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tabdila.
Allahu akbar.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi halittu da yawa. Akwai mala'iku, akwai mala'ikan da guda dukkan mutanen duniya baki da za mu shiga tafin hannun shi ya riƙe haka. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan mala'iku ya yi ruhanai. A cikin ruhanan ma makamai, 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 makamai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi aljanu. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi aljanu, sannan kuma sai ya halicce mu. Amma sai ya ba mu daraja fiye da ta mala'iku, ya ba mu daraja fiye da ta aljanu, ya ba mu daraja fiye da ta ruhanai. Ya ce wa laqad karramna bani adama, hakika mun girmama 'ya'yan Adamu. Tun kafin babanmu Adamu alaihi salam mala'iku suke ibada. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta bakwai, ya ga mala'iku suna kewaye da wani ɗaki ana kiransa Baitul Ma'mur. Shi ma shiga ya kewaya su bakwai. Shi ya tambaye su, Ya ce, yaushe ne kuka fara kewaye wannan ɗaki? Suka ce kafin Allah ya halicci Adamu da shekara 2000 kuka fara wannan. Sun daɗe suna bauta Allah tun kamin Adamu, suna sallah. Akwai mala'ikan da ya tsaya ya ce Allahu Akbar, har yau bai yi ruku'u ba, yana karatun sallah kawai. Akwai mala'ikan da ya yi ruku'u, har yau bai dago ba, yana tasbihi. Akwai mala'ikan da ya dago daga ruku'u, har yau bai je sujada ba, yana tsarkake zatin Allah. Akwai mala'ikan da ya yi sujada, har yau bai tashi ba, yana tasbihi ga Allah. Akwai mala'ikan da ya dago daga sujada, har yau bai koma ba, yana tsarkake zatin Allah. Amma da wannan ibadan nasu, da wannan zikirorin nasu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya babanmu Adam alayhi salam, ya gaya wa mala'iku tun kafin ya halicci babanmu, ya ce da su, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa ta a ban ƙasa. Shi mala'iku suka yi mamaki, sai suka duba Lauhul Mahfuz, sai suka ga cewa wannan khalifa ya ji yunwa, in ya ji yunwa ya ci abinci, in ya rasa abinci ya ci haram. Sai suka ga cewa wannan khalifa in ya yi aiki da yawa ya gaji, in ya gaji ya yi bacci, in ya yi bacci lokacin sallah ya wuce. Sai suka ga wannan khalifa ya ji sha'awa, in ya ji sha'awa ya yi aure, in ya rasa mata ya yi biye-biye. Sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Shi Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamun. Saboda sun duba Lawhul Mahfuz sun ga cewa shi mutum yana sha'awa, in ya yi sha'awa ya rasa mata ya yi zina, yana gajiya, in ya gaji ya yi bacci, in ya yi bacci lokacin sallah ya wuce. Sai suka ga cewa mutum yana yin fushi, in ya yi fushi ya ɗauko wuka ya soka wa ɗan uwan shi a ciki ya kashe shi. Sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu Allah kai da kanka zaka kawo wanda za su yi banna a cikin ƙasa, wa yasfiku dima'a, su dinga zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhali cewa mu muna tasbihi gare ka, muna tsarkake zatinka, kuma mu ba ma laifi, ba ma sabo, ba ma bacci, kuma mu ba maza ba ne ma ba mata ba ne, balle wani sha'awan wani a ciki, kuma mu ba ma gajiya, in ka samu aiki ba gajiya, za mu ta yi kawai, amma ka kawo wanda za su yi ɓanna. Shi Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Wannan mutanen da kuke gani suna ci, suna sha, suna bacci, suna aure, suna gajiya, suna zunubi, saboda su ne na halicce. Duka mala'iku kayanmu ne, duka aljanu kayanmu ne, sama duka namu ne, ƙasa namu ne, rana namu ne, wata namu ne, taurari namu ne, dare namu ne, iska namu ne, hadari namu ne, balle shinkafa da masara da wannan dama. Ka ji ko? To, shikenan, shi Allah ya halicce mu, ya yi mu mutane. To mun gode wa Allah da ya yi mu mutane. Kuma kullum Allah yana gaya wa ɗan adam, khalaqtuka li wa khalaqtu kulli shay'in lak. Khalaqtuka li ajali wa khalaqtu kulli shay'in li ajalik.
Khalaqtuka li muradi wa khalaqtu kulli shay'in li muradik. Allah yana gaya wa ɗan adam cewa na yi ka dan ni, na yi komai dan kai, na yi ka dan zati na, na yi komai dan zatinka, na yi ka dan manufana, na yi komai dan manufanka. Me ya kamata ɗan adam ya ce wa Allah? Alhamdulillah. Akwai wani hadisi mai ban mamaki, kaji manzo Allah na cewa inna Allah khalaqa adama ala suratihi. Allah ba mutum ba ne, Allah ba aljani ba ne, Allah ba mala'ika ba ne, Allah ba dutse ba ne, Allah ba rana ba ne, Allah ba wuta ba ne. Amma da Allah zai tajalli don yi magana da bayi, kaga mutum. Duk cikin halittar Allah, Allah bai zaɓi wata halitta ba sai mu. Shi yasa ranar alkiyama ya tsaye da wani bawa ya ce masa, wani bawa na wani, yaya a duniya na ji yunwa baka bani abinci ba? Yaya a duniya na ji kishi baka bani ruwa ba? Yaya a duniya na yi tsiraici baka bani tufa ba? Yaya a duniya na yi rashin lafiya baka zo ka duba ni ba? She bawa ya ce, a ya Ubangiji, kai shugaba, kai ne mahaliccin kowa da komai, kai kana jin yunwa, kai kana rashin lafiya ne? Allah, kai kana neman sutura? Sai Allah ce, bawa na wani makwabcinka gidan shi babu abinci, kai gidanka akwai amma baka kai ba. Da ka kai mishi abinci, da yanzu ka ga abincin aure na cewa ashe ni ka ba ba shi ba.
Takbir.
Bawa na wani ya yi rashin lafiya baka je ka duba shi, da ka je ka duba shi da yanzu ka gane cewa ni ne ka je ka duba. Shi yasa zaka je yana cewa alkhalqu iyalullah.
Na'am.
Alkhalqu iyalullah wa ahabbahum ila Allah anfa'uhum li iyali. Halitta duka iyalin Allah ne, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi amfanin iyalin shi.
Na'am.
Allah bai da mata, Allah bai da ɗa, Allah bai da kishiya, Allah bai da aboki, amma kuma ya faɗi wannan. Saboda haka mun gode wa Allah da yi mu mutane, bayan ya yi mu mutane kuma shi ya yi mu musulmi ba arna ba. Da Allah ya ga dama ko ya yi ka mutum ka bauta wa rana, da Allah ya ga dama ko ya yi ka mutum ka bauta wa shanu, kamar da mutanen Indiya suke. Indiya sun ga kayan ka shanu sa yi kuka, kayan ka Ubangiji. Shi Ubangiji ba zai gudu ba kuma ya bari a yanka shi, kuma bawan shi dinga kuka. Malam Ibrahim, na ce ko ana kashe bawa ne Ubangiji ya ɗauki mataki, ba wai a kashe Ubangiji bawa ya kuka ba, amma ba hankali ba tamyiz, balle su gane cewa kuskure suke, ba ruwansu. To inda Allah ya ga dama ya yi ka haka, da Allah ya ga dama ka bauta wa rana, da Allah ya ga dama ka bauta wa wuta ka zama ba ma guji, da Allah ya ga dama shi ka bauta wa gunki, da Allah ya ga dama ka ce Allah uku ne, inna Allah salisu salasa, Jesus, Maryam, shi kuma Allah. Amma sai Allah ya bari ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ba wayanka ba ne. Kuma da Allah ya yi mu musulmi, inda muke gode masa, muke ƙara gode masa, shi bai yi mu cikin al'umman Annabi Nuhu ba alayhi salam, bai yi mu cikin al'umman Annabi Ibrahim ba alayhi salam, bai yi mu cikin al'umman Annabi Musa ba alayhi salam, bai yi mu cikin al'umman Annabi Isa ba ala nabina wa alayhi salatu wassalam, sai ya yi mu cikin al'umman Sayyidul Wujud,
Sallallahu alaihi wasallam.
shugaban samuwa duka. Shi ya ce mana Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafifita a cikin al'ummatai da na fitar a cikin mutane. Dukkan al'umma ba kamar mu, duka al'umma tun daga farkon duniya ba kaman mu, saboda ba kaman annabinmu sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa. So mu ma babu kaman mu a cikin al'ummatai. To duka bayan wannan, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu waliyin da ya fi kowane wali. Allah ya yi waliyai da dama. Allah ya yi waliyai da dama.
Na'am.
Khadir wali ne. Asifu bin Barkhiya wali ne.
Na'am.
Jurayjun Rahib wali ne. Sannan Sidi Abdulkadir Jailani wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Muhyiddin bin al-Arabi al-Hatimi, Sheikhul Akbar, wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Abul Hassan Ali Shazali wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Saidi Ahmad Rufai wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Saidi Ibrahim al-Matbuli wali ne.
Radiyallahu ta'ala
Saidi Ibrahim Dasuki wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Abul Qasim al-Kushairi wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ibn Ata'illahi Sakandari wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Saidi Yaqut al-Arsh wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Abul Abbas al-Mursi wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Abul Qasim al-Junaid wali ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu shugabansu duka, shi ya bamu, shi ne Maulana Abul Abbas Ahmad bin Muhammad At-Tijani Al-Sharif Al-Hasani, sakana Allahu min bahri ulumihi bi amla'il awani. Me ya kamata mu cewa Allah? Alhamdulillah. Wanda bai san waliyai ba shi ya zage su, amma mu shi Allah ya gwada mana su, sai muka so su. Sai manzo Allah ya ce mana: almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Saboda san da muke yi ma waliyai, mu ma an ga mu shi a ringa zaton cewa mu ma waliyai.
La ilaha illallah.
In an kana son mutum, an ganka a tuna shi. Muna son su, in an gan mu shi a gansu. Maƙiyanmu kuma suna son maƙiyan Allah, in an gansu shi a ringa tuna maƙiyan Allah. Ko da yake wani ya ce shi ya yarda akwai waliyai, amma irin waliyan nan masu zikiri zikirin nan shi bai san su ba. Wilaya kala biyu ne.
Na'am.
Akwai wilayatun amma, akwai wilayatun khassa. Wilayatun amma shi yana samuwa ne bil imani wa taqwa.
Na'am.
Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, ya ce: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ku sani cewa waliyan Allah wanda babu tsoro gare su a duniya, babu bacin rai gare su a lahira, su ne wanda suka yi imani suka ji tsoron Allah. So da in ka yi imani ka ji tsoron Allah, ka zama wali. Amma wali ammi, wali ammi gayan shi mafarkin manzo Allah, amma ba zai iya ganin shafi saboda ruhin shi bai da ƙarfi.
Na'am.
Ka san ganin manzo Allah shi idan ruhin ka akwai ƙarfi, idan ruhin ka babu ƙarfi shi ya fashi.
La ilaha illallah.
Sai ka mutu. Azra'ilu bai zo ba, ka mutu.
La ilaha illallah.
Shi ne za ka ji Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa wai tanawwartuhu hatta tahayyartu, inna ma jalalu rasulillahi hayyara fikriya, ifadatuhu minhu ilayhi mahabbatan, wa subhana rabbi dakkaruhi tajalliya, wa min sirri hadha mittu shauqan wa magraman azidu ishtiyaqan hina zidtu tadalliya. To Wilaya na biyu shi kuma wilaya khassa, shi yana samuwa ne ta hanyar jazba da suluki, fana'i da baƙa'i, sukuru da sawu, shari'a da hakika. In ka gama suri guda ka zama waliyul khas, amma in ka zauna wurin shari'a kurum ka zama waliyul am. Amma idan ka gama tsakanin shari'a da hakika shi ka zama, ko da yake su bayan Allah sun ce masu shari'a a cikinsu ake samun wali ammi, masu ɗariƙa a wurinsu ake samun wali khassi, masu haƙiƙa shari'a ɗariƙa haƙiƙa a wurinsu ake samun wali khassil khas. Da yawa mutane suna ganin kamar ɗariƙan nan bidi'a ne. In ka taba su sa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqat al-yahudu ila 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qila wa ma tilka al-wahida ya rasulullah? Qala ma ana alayhi wa ashabi. Ma ana alaihi wa ashabi. Don Allah menene manzo Allah yake kai? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku sani cewa Yahudawa sun kasu kaso gida 11. Yahudawa suna da ƙungiya ƙungiya 11, sun lalata attaura. Kiristoci sun kasu gida 12, ƙungiya ƙungiya guda 12, sun ɓata Injila. Ya ce da sannu al'umma na za su kasu gida 13, amma ba za su iya bata Qur'ani ba, saboda inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Amma za su kasu gida 12, 13. To shine wanda ba su sani ba shi su ce ko ɗariƙa ma wai cikin wannan ne: Ƙadiriya, Shazaliya, Khalwatiya, Nakshabandiya, Buyumiya, Shattariya, Junaidiya, Akbariya, Dasukiya da sauransu, Tijjaniya. Shi su ce ko wai cikin wancan wannan rabe-raben da aka yi ba shi bane. Saboda an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su wane ne za su kubuta, shi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi wa ashabi. To she mu duba me manzo Allah ke kai da safe. Manzo Allah yana zagin mutane? Manzo Allah yana cin mutuncin mutane? Manzo Allah yana shigar da mutane addini ko yana fitar da su? Ha. To ashe awdahu min ash-shams, abun a fili yake. Mutanen da suke shigar da jama'a musulunci, mutanen da suka fi kowa ambaton Allah, mutanen da suka fi kowa yi wa Annabi salati, mutanen da suka fi kowa haddan Alkur'ani, mutanen da suka fi kowa lafiyar zuciya, su ne suke yin dariƙa, su ne suke yin ɗariƙa. Saboda haka mu riƙe ɗariƙanmu da kyau, mu riƙe ɗariƙanmu da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Abi Hurairah, yake ce masa fa alayka ya Aba Hurairah bi dariqi aqwamin idza fazi'a an-nasu lam yafza'u wa idza talaba an-nasu al-amana min an-nar lam yakhafu. Ya kai Aba Hurairah, ka riƙe hanya ɗariƙa na wasu mutane wanda ranar alkiyama idan mutane sun shiga cikin tsoro su ba za su ji tsoro ba. Manzo Allah ne ke wannan maganan fa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Fa alayka ya Aba Hurairah bi dariqi aqwamin idza fazi'a an-nasu lam yafza'u. In mutane sun firgita su ba za su firgita ba. Wa idza talaba an-nasu al-amana min an-nari lam yakhafu. Idan mutane suna jin tsoron jahannama ranar kiyama suna gudu suna tsoro. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughni lam yakhafu. Su ba za su ji tsoro ba. Sai Abi Hurairah ta sai ya ce manhum ya Rasulullah?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manhum khallihim wasifhum li hatta a'rifahum. Su waye wannan mutane? Ka yi min bayanin su, ka gaya min sifofin su da irin aikin su don in gane su. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Qaumun min ummati fi akhir zaman yuhsharuna yawm al-qiyamati mahshar al-anbiya, idza nazara an-nasu ilayhim zannuhum anbiya mimma yarawna min halihim, hatta a'rifahum ana fa aqulu ummati ummati, fata'rif al-khalaiq annahum laysu bi anbiya wala shuhada, fayamurruna misla al-barqi war-rih, taksha absaru ahli al-jam'i min anwarihim. Duba lahum, duba lahum, duba lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutanen fa ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, ba sahabbai ba ne. Ka ji ba wannan mutanen wanda ranar alkiyama in mutane suna jin tsoro, su ba za su ji tsoro ba. Idan jahannama tana hargagi, tana barazana, tana kuwa, mala'iku suna kama ta, tana so ta ci abinci, tana jin yunwa, su suna kallon suna dariya, ba ruwansu. Ba annaba ba ne, ba shahidai ba ne, ƙaumun ne min ummati fi akhir zaman.
Na'am.
Jama'a ne daga al'umma na za su zo ƙarshen zamani. Amma abun mamaki, ranar alkiyama in za a kira annabawa su tashi, yuhsharuna mahsharal anbiya, za a kira su tashi guda da annabawa. Iza nazara nasu ilaihim zannuhum anbiya, idan mutane sun gansu sa ɗauka cewa annabawa ne, mimma yarawna min halihim, saboda abin da suke gani na halinsu. Hatta arifa ma'ana, har sai na gane su ni kaina, shi in ce ummati ummati, wannan al'umma na ne, al'umma na ne, al'umma na ne, al'umma na ne. Yan ɗariƙar Tijaniya kenan wannan. Fayamurruna misal barqi war rih, za su wuce siradi kaman iska, kaman walƙiya. Hasken su yana rufe mutanen da suke filin kiyama ido. Shi manzo Allah ce aljanna ta tabbata gare su, aljanna ta tabbata gare su, aljanna ta tabbata gare su. Ko mutanen duniya suna so ko ba sa so, su wannan mutane yan ɗariƙa ɗin nan masu yin wazifa da lazimi da zikirin juma'a, yan aljanna ne, sai sun shiga aljanna.
Alhamdulillah.
Sai Abi Hurairah ta sai ya ce, ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wa
murli bi misli amalihim la'alli ulhaqu bihim. Ku ji wannan maganan fa.
Na'am.
Sahabin annabi fa.
Sallallahu alaihi
alaihi wasallam.
Sahabi ana ba shi labarin yan dariƙa, amma yana so a gwada mai irin aikinsu don shi ma ya kama ya dinga yi. Amma kai ka zo zamanin su ka zage su, ba wai kai aikin su ba, kai zagin su kake. Abi Hurairah ta ce, ya Rasulullahi, murli bi misli amalihim, kai min umarni da irin aikin da zaka ba su, irin zikirin da zaka ba su, istighfarin da zaka ba su, da irin salatin da zaka ba su. Salatul fati ɗin nan ka bani ni ma yi, ka bani istighfari ni ma yi, ka bani la ilaha illallah irin ni ma yi. Murli bi misli amalihim la'alli ulhaqu bihim, ko ni ma Allah ya kai ni cikin darajarsu. A nan ne za ka gane ma'anan faɗin Shehu Tijjani da ya ce ashabuka ashabi. Manzo Allah ya gwada mai wannan, ashabuka ashabi wa talamizuka talamizi wa fuqara'uka fuqara'i wa kullu man akhadha wirdaka fa huwa muharrarun minan nar. To sai manzo Allah ya ce masa, ya Aba Huraira, za ka iya kuwa? Aikin su akwai wuya ba. Kaji ba, wai sahabi ake gaya ma aikin mu akwai wuya.
La ilaha illallah.
Sahabi ba. Ya Aba Huraira, rakibal qawmu tariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya. Ya Aba Huraira, rakibal qawmu tariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya. Rakibal qawmu tariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya. Wannan mutanen sun shiga wani ɗariƙa, sun hau wani hanya mai wuya. Saboda wuyan hanyar Akwai 'yan fashi, akwai 'yan fashi iri iri iri, akwai zaki, akwai damusa, akwai dila, akwai ɓauna, akwai damo, akwai maciji, akwai kunama, akwai kyarkeci. Saboda tsananin wahalar hanyar mutane ba sa bi, amma su sun ce su sai sun bi don su haɗu da ni. Saboda haka suna cikin tafiya a wannan dajin, shi suka gamu da annabawa. Saboda wuyan hanya, lahiku bi darajatil anbiya. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo nan, Abi Hurairah ta ya ce da manzo Allah ya faɗi wannan, shi na ga ya shiru. Da na dago na kalle shi, na ga ashe kuka yake, shi na ga hawaye yana zuba idan shi. Summa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shauqan ilayhi. Summa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shauqan ilayhi. Summa qala: ulaika alladhina idza arada Allah bi ahli al-ardi azaban fa nazara ilayhim sarafa al-azaba anhum. Ya kai Aba Huraira, bari in gaya maka, kaga wannan mutane masu ɗariƙa wanda za su zo ƙarshen zamani, wanda za a dinga zagin su, ana kafirta su, ana mushirkantar da su, ana kyaman su, ana bid'antar da su, ana ƙwace masallatansu. Ya ce wannan mutanen su ne wanda in an sha giya a duniya, an yi zina a duniya, an yi liwaɗi a duniya, an yi kisan kai a duniya, an yi barna a duniya, an yi caca, an yi sata, an yi mugun aiki, an ci riba. Idan Allah ya yi fushi, ya kira mala'ikan da zai juya duniya ya faɗi, shi Allah ya gansu a zawiya suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Manzo Allah ce sarrafa azaba. Shi Allah ce mala'ika bari bari bar su saboda wannan mutane. Kyale wancan masu shan giyan su sha giyan su.
التكبير.
A bar su. Ulaika allazina idza arada Allah bi ahli al-ardi azaban fa nazara ilayhim sarfa al-azab anhum.
Na'am.
Wannan mutanen su ne wanda in Allah ya fushi yana so ya yi azaba ga mutanen duniya, saboda su shi Allah ya bar azaban.
فآخذ ورد الشيخ فاز بجنة مع الأبوين والبنين وزوجته.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فآخذ ورد الشيخ فاز بجنة مع الأبوين والبنين وزوجته.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على نفسك الأمارة بك تخسرا إذا لم تكن من أهلها بالمشيعة.
الله لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله
إلا الله. على نفسك الأمارة بك تحسرا إذا لم تكن من أهلها بالمشيعة.
الله لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abi Huraira: fa alayka ya Aba Huraira bi dariqatihim, fa alayka ya Aba Huraira bi dariqatihim.
Na'am.
Fa alayka ya Aba Huraira bi dariqatihim, faman khalafa dariqatahum ta'iba fi shiddatil hisab.
La ilaha illallah.
Ya kai Aba Huraira, ina maka wasiya ka riƙe dariƙa irin ta wannan mutane. Ka ji ba? Ka riƙe dariƙa. Wai me dariƙa ne? At-takhalli anil aghyar wa tahalli bi sifatin nabiy al-mukhtar wa tajalli bayna yaday malik al-ghaffar. Za huwa tariq. Dariƙa ba wai yawo da carbi ba ne, ba rawani ba ne irin na wannan. Dariƙa ba shan rubutu ba ne. Dariƙa ba sa laya ba ne. Dariƙa ba kiɗi ba ne, ba rawa ba ne. Dariƙa ba jazaba ba ne, ba suluki ba ne. Dariƙa ba ilimi ba ne, ba jahilci ba ne. Dariƙa ba kuɗi ba ne, ba talauci ba ne. Dariƙa ba tsafta ba ne, ba ƙazanta ba ne. Dariƙa shi ne an takuna ma'allahi bila alaƙati. Shi ne dariƙa. Ka zama tare da Allah, zuciyanka bai riƙe kowa ba, Allah kawai. In kana da kuɗi, ka yi kowa kuɗi a garinku, zuciyanka ba komai a cikin shi Allah, to kai ka zama kuɗi ma. Haka nan idan baka da ko kobo, amma zuciyanka ba komai ciki sai Allah, ya gyaru, ka zama. Haka nan in kai malami ne, haka nan kai jahili. So ba ruwan Allah da cewa wannan malami ne, kamar yadda malamai suke raba wilaya. Ka san yanzu malamai ne suke raba wilaya tsakaninsu. Allah fa ya ce maka wannan sidiki, wannan kudubi, wannan, amma duk jahilai su ba su da komai. Ba haka ba ne. Da haka ba ne. Shi sufanci ma dukan shi ba ma wilaya ba. Sufanci ma duka ba iya rubutu ba ne ko karatu. Laysa tasawwufu rusuman wala uluman, walakin tasawwufu akhlaq. Sufanci ba iya rubutu ba ne, sufanci ba iya karatu ba ne. Sufanci ɗabi'un ƙwarai, gaskiya, amana, kyauta, haƙuri, sanyin hali, yafiya, kunya. Sufanci. Amma sufanci ba wai ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisi, a ce ya haddace sittu sai ya haddace Qur'ani, ya iya kira'a, ya ka iya kira'a amma ka iya cuwa-cuwa. Ba wannan ba ne duka. Ka zama mutumin kirki. Faman zada alayka fil khuluq zada alayka fit tasawuf. Duk wanda ya karu a kanka a cikin ɗabi'u, ya karu a kanka a cikin sufanci. To za ka kar mu yi magana yawa. Shi ɗariƙa muna shiga saboda mu gyara zuciyarmu. Zuciya matakinta na farko shine al'ammara, nafsul ammara, wanda Annabi Yusuf ke faɗi: "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi." To idan zuciyanka yana nafsul ammara, ya za ka yi ka gane cewa ammara ne? Ya za ka yi ka gane cewa zuciyanka? Saboda akwai nafsul ammara, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul mutma'inna, akwai nafsul radiya, akwai nafsul mardiya, akwai nafsul zakiya, akwai nafsul kamila. Ya za ka yi ka gane cewa zuciyanka ammara? Idan kana yin aikin tsiya, aikin banza, ko kana shan giya, Allah kiyaye, ko kana zina, Allah kiyaye, ko caca ko sata, Allah kiyaye. Idan ka ce ka wannan bai kamata in dinga shan giya ba, sai zuciyar shi ya gwada maka cewa menene dan ka sha giya? Wani ma ba jini yake sha ba. Shi ya gwada maka laifin da ya fi naka, shi ka zauna. To zuciyarka sunan shi al'ammaratu bisu. Idan kuma kana zina, sai ka ce ka bai kamata in dinga yin zina ba, ya kamata in bar shi. Zuciyarka sai ce dan ka yi zina shi ne ba sha'awa ba ne yake ka, wani ma liwaɗi yake yi. To in ka ji wannan, zuciyanka ammaratun bisu, zuciyanka ammaratun bisu. Idan ba ka sallah, ka ce ka bai kamata in dinga yin fashin sallah ba, ya kamata in dinga yin sallah. Ke zuciyar bija kai da kai da Allah ma, wani ma bai ma yarda da shi ba fa. Kai kwana kawai, kai bacci. To shi mutum ya je zauna kai. To shine Shi mutum ya zo shi karbi dariƙa saboda ya gyara wannan zuciya. Ya zai iya gane cewa zuciyar ya gyaru, ya fita daga ammara ya shiga lawama, ya shiga lawama. Fala uqsimu bin nafsil lawama. Ya zai iya gane wannan? Shine ya ga in yayi zunubi shi ya ringa yin kuka, baya so shi abin ya dinga damun shi kuma, to zuciyar shi ya fara gyaruwa ke. Amma kan ka yi zunubi baka damu ba, kuma kana jin daɗi, kuma kana so gobe ma ka je ka yi, zuciyarka amma ratun biso. Amma idan ka yi zunubi ka yi kuka, ka ce, Allah ba na son wannan, Allah ka yafe mu, Allah ka bar sa in bar wannan abu, to zuciyarka ya zama lawama. To idan kana so ya gyaru, ka kama shi wancan zuciyan al'ammaratu bisu, istighfari ake. Shi kuma wannan lawama, wala kusun bin nafsin lawama, shi kuma salatin annabi ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda zuciyan ya fara gyaruwa, ya fara gwada maka aiki mai kyau da aiki wanda ba kyau. Shi wancan aiki mara kyau kawai zai gwada maka, shi kuma lawama yana gwada maka wannan mai kyau, wannan ba kyau. To in ka gane wannan akwai kyau, wannan ba kyau, shi ka bi manzo Allah kawai, shi ya jaka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. To daga lokacin da zuciyanka zama lawama, idan ka kama wannan salati kana yi, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya baka zikiri. In ka fara zikiri, sai zuciyanka ya zama mutma'inna. Daga wurin zuciyanka zai zama nafsul mutma'inna. Zuciya baya zama mutma'inna sai da zikiri. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku sani sai da ambaton Allah zuciya ke natsuwa. Idan ba ambaton Allah, zuciya ba zai natsu ba. To kuma Allah ba ruwan shi da kai, Allah ba ruwan shi da zuciyanka, shi lokacin da zuciyan ya natsu. To in Allah ya ga zuciyan ya daina yawo, ya daina zirga-zirga, ya yi shiru, shi Allah ya magana da shi. Amma idan zuciyanka bai shiru ya natsu ba, Allah ba zai magana da kai ba, saboda kai mara kunya ne. Shi kuma Allah ba magana da mara kunya. Idan zuciyanka ya zama mutma'inna, shi Allah ya kira zuciyar, shi ya ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. To daga wurin ne shi kaga mutum ya zama mutumin kirki, ya koma cikin bayin Allah, kullum yana zikiri, kullum yana salati, kullum yana karatun Qur'ani, kullum yana sallah, kullum yana maulidi, kullum yana ziyara, kullum yana yin aiki mai kyau. To idan zuciyanka ya zama mutma'inna, idan Allah ya kira ka zuwa fadan shi kaje, sai zuciya sai ta zama nafsun radiya, ta yarda da Allah. In ta yarda da Allah, in ka je fadan Allah, sai zuciyar ya koma nafsul mardiya, radiyatun mardiya. To daga lokacin ne za a fara saka a cikin waliyai, wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, yani jannatul irfan, aljannan sanin Allah, ba aljannan hurul ain ba, aljannan giya da madara. Kana son wannan sosai ko? Eh, ka san aljanna kala biyu ne, akwai jannatul zakharif, akwai jannatul ma'arif. Jannatul zakharif shine aljannan da za a baka mata 70,000, akwai giya, akwai zuma, akwai madara, ha? Akwai naman yan shila, akwai dawisu, akwai ga sunan iri-iri. Amma shi wancan jannatul ma'arif kujeru ne kawai a wuri. Kujeru kuma ba na katako ba, ba na ƙarfe ba, na haske. Kujeru na haske. Ka san waye a wurin? Allah. Akwai matsayin da ya kai a ce yau ka zo fada Allah, an ga kujeran ka kai ma an rubuta sunan kaji. Bi maq'adi sidqin jalisina jalisuhum maliku jumu'il malikina qadira wa qadaratahu fi tilka rawda ma'arif.
فآليت لا أنفك عن سيج مادحه، كنت لشرب العاشق.
مديرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فعاليت لا أنفك عن سيج مدحه، وكنت لشرب العاشقين
مديرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
فأسقيتهم نهلا وعلوا وداده، وبلها مدام الغافلين حقيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
فأسقيتهم نحلا وعلوا وداده، وبلها مدام الغافلين حقيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سكارى بلا إثم وقول فيا لهم، صفا وقته والملك كان كبيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد رتعوا في تلك روضة عارف، تراه سكوتا والمقام مشيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سكارى بلا إثم وقول فيا لهم، صفا وقته والملك كان كبيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وقد رتعوا في تلك روض معارف، تراهم سكوتا والمقام مشيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بمقعد صدق جالسين جليسهم، مليك جموع المالكين قديرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله
إلا الله. بمقعد صدق جالسين جليسهم، مليك جموع المالكين قديرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خديمك هذا أسقه كل برحة، وآي به طول الزمان قبورا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خديمك هذا أسقه كل برحة، وأحيي به طول الزمان قبورا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خديمك ملكه الملوك وعمرها، خديمك مخدوم الملوك أميرا.
لا إله إلا الله، لا إله
في الحبيب وهبه كبير ألقاه كبيرا كبيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. رجائي وظني في الحبيب وحبه كبير ألقاه كبيرا كبيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. بجاه عظيم الجاه أحمد سيدي ومن هاجروا أو من رآه نسيرا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Saboda haka yan uwa, shi mu ƙoƙari mu bari zuciyarmu ya zama mai kyau. Laifin wani ba zai cuce ka ba, don wani ya lalace ba ruwanka ce. Karka ce za ka dinga zagin mutum wai yana shan giya, ko kana zagin mutum wai yana zagin mutum wai yana caca, ko kana zagin mutum akan wani. Kai ka yi ƙoƙari ka bari ka gyaru. Ya ayyuhal ladzina anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kowa ya gyara kanshi, ba ruwanku da wani. Idan mutum yana kusa da kai, ka ba shi shawara, ka mai nasiha, amma kar ka zage shi. Sufanci duka babu zagi a ciki. In ka ga mutum yana zagi, dan kallo ne, bai san komai a ciki ba. Amma duk ran da mutum ya gane yadda abun yake, ba zai zagi dabba ba ma, ba zai zagi Kiristan ba, ba zai zagi wani dan izala, wani dan shi'a, balle dan uwanka dan dariƙa. Ina ruwanka da zagin mutane? Mu da'irar zikiri muke fa, da'irar soyayya. A cikin soyayya akwai kiyayya ne? A ba kiyayya. Mu da muna son mutanen ma da wani lokaci zai ga me sa muke son su. Saboda haka mu bar zagin kowa, mu yawaita zikiri kawai, mu bari zuciyarmu ya fita daga ammara ya zo lawama, ya fita daga lawama ya zo mutma'inna, ya fita daga itmi'inani ya zo ya zama nafsun radiya, ya zama nafsun mardiya, daga nan ya zama nafsun zakiya. Qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha. Hakika wanda ya gyara zuciyarsa ya rabauta. To daga nan shi zuciyarka ya zama nafsul kamila. Idan zuciyarka ya zama nafsul kamila, ba za ka iya yin magana da wani ba fa. Shi wanda yake da irin wannan. Saboda ka ringa tashi daga nan nasutu kana zuwa malakutu, kana yin sallah da mala'iku. In ka dawo waye zaka ba labari? Ta ce wannan mai rukiya ba lafiya, wallahi ba lafiya. Ka ji abin da ya ce, wani ya ce ya je malakutun samawa, wani ya je ya yi sallah da mala'iku. Ba ka ji maganganun Shehu ma da ake jawa wa anna salatul farda fi ardi makkati, har yanzu suna damuwa. Saboda haka samari, ku tashi ku nemi ilimi sosai, ku nemi ilimin addini mai yawa, ku ji larabci, ku nemi ilimin zamani mai yawa, ku ji turanci mai kyau, saboda ku taimaki addini da shi. Sannan kuma ku nemi kuɗi da yawa ta hanyar halal. Allah yana da ƙofofi da yawa. Ku tashi ku bar yawan kwana, ku tashi ku je ku nemi kuɗi, bayan nan ku nemi wilaya. Idan mutum ya zo ya riski zamani irin namu, bai da wannan abun guda uku, to shi da kare sunansu guda sosai. Baka da ilimi, kai ba wali ba, kai ba malami ba, kai ba mai kuɗi ba, to kai waye kenan? Kai waye kenan? Kai ba wali ba, kai ba malami ba, kai ba mai kuɗi ba, ba ka da wilaya, ba ka da ilimi, ba ka da kuɗi, bai kake da shi kenan? Kana da gulma da ƙarya da munafunci. Kar mu yi wannan.
Saboda haka mu yi ƙoƙari sosai. Zan bar ku a nan. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya bar mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu Tijjana na gaskiya, yan faiza na gaskiya, almajiran Shehu Ibrahim wanda ya san da zaman su a ko'ina a koda yaushe. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu aqal wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqq, ya man la lahu diddu, farij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhu nasabun wala hasad, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأصابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
صلوا على نبي الكريم.
الله أكبر، الله أكبر، الله